Ɗaya bayan ɗaya. To ka lura da cewa menene, wani application ne suke yawan turo maka talla, saboda za ka. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yanda za ku hana yawan talla shigowa cikin wayarku. Ma'ana da zaran ka buɗe data kaga ana ta turo maka saƙo, talla kala-kala suna shigo wayanku. Zan nuna muku yanda za ku dakatar da wannan a waya a cikin sauƙi. To amma kafin in nuna muku yanda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, shi zai ba da dama da zaran na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, da Allah kai mana like, sannan ku yi mana share ga social media gaba ɗaya da abokanku domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa da izinin Allah. Kamar yadda na yi magana da farkon bidiyon, abin da nake so in nuna muku yau shine, duk da yake na yi makamancin shi a baya, amma wasu ba su samu daman kallon shi ba. Saboda haka na ga ya dace in sake nuna muku shigen irin shi yadda za ku magance wannan matsala. Abin da nake nufi shine, idan sau da yawa da zaran ka buɗe data a waya, za ka yi ta ganin talla yana shigowa ta saman wayanka, watan a wajen notification bar ɗin nan za ka ga ana ta turo maka saƙo kala-kala. Tallan ma akwai wanda kake so, akwai wanda ba ka so, marasa amfani. To idan wannan tallan yana shigowa kuma abun yana ci ma data sosai, ba kowa ya san haka ba. Za ka ga cewa lokaci kaɗan ka sa data sai ka ga datan ya ƙare. To ya za ka magance wannan matsala? Domin ka dakatar da wannan abu, ba ka buƙatar wani application. Abun za ka yi amfani da waya ne, da wayarka ne kawai, wani saite-saite ne kawai za ka yi a cikin wayanka, za ka ga cewa ka magance wannan matsalar insha Allahu. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin setting na wayanka. Idan ka shiga cikin setting na wayanka, ya danganta kalar wayar, kowace wayar da yanda take zuwa. Wata za ta ga, za ka zo ka nemi add and notification. Sannan wata kuma za ka nemi apps, wata kuma za ka sai ka shiga system sannan ka nemo apps. To duk dai abin da ake nema dai, application ɗin wayan da suke kai su ake buƙatan ka nemo. Idan baka gane ba kuma, daga nan sama nan wurin searching, sai ka zo ka yi typing sunan, sai ka rubuta apps, za ka ga ta kawo maka, za ta fito maka da shi kai tsaye, sai ka je ka shiga idan ka neme shi baka gan shi ba. Don wata wayar tana ɓoye su, amma duka tsarin ɗaya ne. Yanzu misali, abin da nake so in nuna muku, sai ka yo ƙasa haka, sai ka nemi inda aka rubuta app and notification. To ka ga yanzu wannan apps aka rubuta kawai, kun gan shi nan, shine aka rubuta apps, sai ka shiga ciki. Idan ka shiga ciki zai nuna maka duk wani application da suke kan wayarka. Idan ya nuna maka duka wani application da suke kan wayarka, to wasu wayoyin za ka ga daga nan saman ɓangaren dama za ka ga wannan ɗigo-ɗigon nan guda uku. Wannan dai ka ga na ta nan gurin, sai ka ce show. Kun gan shi nan gurin, sai ka ce show system app. To in kai haka duka zai fito maka da duk wani application da yake kan wayar gaba ɗaya. Nan kuma idan mai wannan ɗigo-ɗigon guda uku ne, to sai ka danna wannan ɗigon, za ka ga ya sa show system app. To idan ka danna zai bayyana maka da duka application ɗin, ba zai ɓoye komai ba. To ta hakan za ka yi amfani da wannan dama sai ka yi, za ka yi amfani da wannan dama sai ka je ka dakatar da duka wani abu ɗaya bayan ɗaya. To ka lura da cewa menene, wani application ne suke yawan turo maka talla, saboda za ka gani ai idan ya turo daga sama za ka ga daga kaza ne, daga kaza da kaza ne aka turo maka wannan talla. To me za ka yi? Abin da za ka yi shine, misali sai ka zo ka shiga cikin abin da kake buƙata, apps ɗin da kake buƙata ka dakatar da tallan daga cikinsa. Misali kamar haka, bari mu gani mu nemo wani, in nemo muku wani application. Yanzu misali kamar wannan browser ne, za ka zo sai ka danna wannan Chrome ɗin kamar haka ko. To idan ka danna daga nan ƙasa sai ka duba Ga wurin da aka sa notification, mun gan shi nan gurin, sai ka danna a kan shi. To ga wani nan allow notification daga sama, gashi nan, kun gan shi? To sai ka danna a kan shi. Kun ga yanzu yana buɗe, sai ka danna a kan shi haka. Shikenan ka kulle, sai ka fita. To wannan Chrome ɗin ba zai sake turo ma wani talla ya turo abin da ya shafi Chrome ba. To haka za ka bi abun one after the other. Dukkansu ɗaya bayan ɗaya za ka bi duk abin da kake tunani suna yawan tura ma talla, sai ka nemo shi, sai ka hau kan shi. Idan ka hau kan shi, sai ka je ka yi wannan tsarin yadda ka ga na yi a wancan na baya. Misali abin da na yi, ka gani notification, sai ka zo ka danna kan shi, sai ka zo ka kulle. Idan ka kulle shi kenan ka kulle wannan application ɗin. Ko da ka buɗe data, duk wanda ka kulle nan gurin shi kenan, in dai ka buɗe data ba zai sake turo maka wani talla ba. Za ka ga wayanka ta zauna lafiya, duk wani hayaniya da wani rigingimu da take baka na game da wannan za ka ga babu shi. Za ka ga babu shi gaba ɗaya. Ka gani? Abin da nake nufi kenan. To haka za ka bi duka kulle su dukkansu gaba ɗayansu. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ka, to da Allah ka danna mana like, sannan ka yi mana share ga social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani kuma ko tambaya, to ka yi mana comment. Haka zalika idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, da zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a.